A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Dr. Alhaji Ashiru Halilu Zaria Mai Kada, shugaban masu maganin gargajiya na ƙasa na Najeriya.
Ga kai a jihar Zamfara, kuma a ofishin ƙungiyar a kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Me ya kawo ka a jihar Zamfara haka cike a wannan ofis?
Abin da ya kawo ni a jihar Zamfara har na zo wannan ofishi na Human Rights, bisa ga dalilin an kama mamba ɗina kuma ciyaman ɗina na jihar Zamfara.
Dalilin na mi an kama shi?
To, ni ban san dalili ba, amma abin da na ji, an kira shi a matsayin shi na ciyaman na jiha. Aka ce mishi ya zo, akwai wasu mamba ɗin shi masu magani da aka kama a police station na Tudun Wada. To, da aka yi wannan, kaga shi shugaba ne, an kama mutanen shi, ya kamata ya zo ko? Ya tashi ya yi sauri ya zo. Yana zuwa sai aka riƙe shi. Ba a nuna mai wasu mutane da aka riƙe ba, wanda aka kama ba akan cewa an kama su ko akan wani laifin shi, sai aka riƙe shi. To, an riƙe shi kwana ɗaya biyu, na ran da aka riƙe shi ina ga washe gari sai na ji labari. Sai na ce, me yake faruwa? Sai ake cewa yayin dai an tsare shi, amma ba a ganin shi, kuma ba a ba da belin din shi ba, ko daidai da kawo abinci aka zo an hana a bashi abinci. Na ce, to wani irin case ne wannan? Me yake faruwa haka a ƙasar nan? Ko me mutum yayi, ko da wani laifi mutum yayi, za a bashi abinci, za a bari wani ya gan shi, kuma za a bari lauya ya gan shi. To, still dai ba a bari an gan shi ba. Da na jaka a matsayina na shugaba, sai na tashi daga aina Abuja, sai na tashi na tafi jiya, a cikin shekarun jiya muka tafi, ni da lauya, muka tafi nan Zamfara, muka kwana a hotel. Da safe jiya kenan muka zo a ainihin Human Rights, suka dan ba mu bayanin ga abubuwan da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. Sai na ce, to mu je police station da aka abin nan din shi. Muka je police station har da wani cikin su ma wanda suke ma'aikatan human rights din. To, da muka je muka yi ta zama dai mu gan shi, kowa ya ce bai da izini sai su wa'annan mutanen. To kuma su ba mu same su ba a jiya, amma fa sun hana a gan shi, sun hana a bashi abinci. Muka ce, to za mu gan shi, mu gan shi, mu gaisa da shi, mu bashi abinci. Ba ma dole sai an ba mu belin ba, amma muna so mu gan shi, mu bashi abinci, kuma mu san menene, mu gan shi da idon mu. Aka ce babu. To aka mutane suka ce ba su da izini. Sai muka ce, to ya za mu samu lambar wani daga cikin su? Sai aka samu lambar wani daga cikin su, muka kira, aka kira shi daga Abuja. Wai sun tafi Abuja. Aka kira shi, ya ɗauki lamba. Sai muka ce mai, to gashi mun zo Abuja, kuma ya magana ma da lauyan mu, don lauyoyi biyu muka zo da su. Ya magana da lauya, sai lauya ya gaya mai, muka yi magana cewa muna so mu ga wannan mutum. Still dai wannan mutum ya ce mana to mu bari ya magana da na gaba da shi. Shiru, bai kira mu. Muka sake kiran shi, ya ce mu bari ya yi magana. Ni da kaina ne magana da shi, ni ce, to abin da mu muke buƙata ba magana ko ba a ba belin ba ko wani abu dole yanzu, a'a, mu ga bawan Allah nan da idon mu, kuma mu bashi abinci. Nan ma ya ce mu bari sai ya yi magana da shugaban shi. Muka yi ta jira, muka yi ta jira, kai dai jiya har mangariba muna nan wannan police station, bai kira mu ba, bai kuma ce mana ga mai gidan ba. Muka zo kuma muka haƙura har zuwa yau ɗin nan da muke. Yau ɗin nan still muka je a police station, yanzu daga can muke. Bawan Allah nan mun nemi yau ɗin nan mu gan shi, daga wajen muke yanzu da lauyoyi da komai. Daga wajen muke, mun nemi mu gan shi, aka kira su, suka ce yau dai ba su yadda a gan shi ba, amma muka roƙa a ba da abinci, suka ce a so abinci a ba da a kai mai. Muka sai abinci muka ba da a kai mishi yanzu. To, a wani abu da ke faruwa, ni a matsayina na ɗan Najeriya, na wanda nake gwagwarmaya, na san bakin gwargwado, duk wanda ya dubi fuskata ya san ba mai shekara 80 ba ne, mai 100 ne.
Na san Najeriya, na san ƙasashen duniya, musamman Afirka. Ban ga yadda za a yi ba mutum kowane laifi a duniya a ce ba za a bashi abinci ba, kowane laifi mutum ya a duniya a ce kuma ba za a bari a gan shi ba, bayan kuma hannun hukuma fa yake. Sannan mu mun nemi laifin da bawan Allah na yayi, ni har yanzu ba a gaya min laifin da ya ba. Har yanzu ba a gaya mana menene yasa aka kama bawan Allah nan, babu cikakken document ni a hannuna. To wannan abin da aka yi, mu 'yan Najeriya ne, mu talakawan Najeriya ne, kuma masu biyayya ne tun daga gwamnatin kankanan hukumomi zuwa jihohi har zuwa ƙasa na Najeriya federal gaba ɗaya. Amma wannan abin da ake yi ba zai ɗore ba, domin mu muna da 'yanci, 'yan adam ne, kuma ba za mu amince da irin wannan ba. Kuma musamman mu masu maganin gargajiya, masu sana'a ne. Yanzu bawan Allah na lokacin da aka kama shi yana da uwa ta tsufa haka ta faɗi ba ta da lafiya, tana kwanciyar zaka, iyalinsa duk sun shiga tashin hankali saboda ba mai zuwa wurin a bari ya gani mene ne a duniyar na mutum ya haka. Kuma ya za a yi, wani laifi za ka yi a ce lauya ya zo ba a ba lauya dama ba, tun daga Abuja lauyoyi su zo ba a ba lauyoyi dama ba, sun ga mutum su tambaye mi ya faru, menene tukuna wannan abu ake nufi.
Ga ku kun zo a ita wannan ƙungiya, mi kuka so ta maku?
A wannan ƙungiya ta Human Rights ba, tun da ba farko muna kai kukanmu ga shugaban ƙasa na Najeriya. Wannan aiki da ake a Najeriya akwai zalunci cikin wannan aiki, domin gashi a buɗe. Lalle masu wannan aiki a taka masu birki. Yau halin da muke ciki, abin da za mutane za su ci yau tashin hankali ne. In noma za ka yi, babu gonar za ka yi noma, an kore ka. In kaya za ka ɗauka a kan yau, babu kayan dako. In sana'a za ka yi, baka da jari, kuma me za ka sayar, wa za ka sayarwa? Mutane suna cikin wani hali, a ce kuma za a riƙa takura mutane irin wannan. To gaskiya wannan wanda suke wannan aiki, lalle a taka musu birki, domin ba zai ɗore ba. Kuma mu a ƙungiyar maganin gargajiya na Najeriya, wannan abin da aka yi mana, za mu bi kadin wannan abu illa ma sha Allah, sai mun gane me ya faru ake wannan abin, domin ba mu amince ba. Wannan ƙungiya na kuma ranar da muka zo, tun da muka zo da su muke wannan hidimai. Su da kansu ba a bari ba sun gan shi, kuma ba a ga girman kujerarsu ba, an bari mun gan shi. Saboda haka tun daga shugabanninsu na ƙasa har zuwa na jihohi. Kuma wannan ƙungiya da muke da ita maganin gargajiya, ƙungiya ce wadda a Najeriya gaba ɗaya yanzu ta fito da ci gaban da gwamnati za ta ƙaru da masu maganin gargajiya, tun daga federal har zuwa gwamnatin jihohi, ya za kankanin hukumomi, domin da za a yi ma masu maganin gargajiya rabano wanda gwamnati za ta samu kuɗi a jikin masu maganin gargajiya, za a samu kuɗin shiga a masu maganin gargajiya. Ok, za a samu kuɗin shiga a masu maganin gargajiya. To amma yanzu wannan kancar da ake yi, masu maganin gargajiya ba mu da adadi, suna nan da yawa, kuma mu ne 'yan siyasa. Ba duk ƙungiyoyin da ke akwai Najeriya, in tsaya ƙasata, babu ƙungiya mai jama'a masu maganin gargajiya. Amma yau mu ne ake taima kama karya, ake mana abubuwan da aka ga dama. To saboda haka muna roƙon mai girma gwamnan jihar Zamfara, muna roƙon shi wannan abubuwa da suka shigo a jihar shi, muna roƙo a shiga cikin wannan al'amari, domin an cutar da 'yan uwanmu. Kuma abin da ya sa muka shiga muka yi magana a midiya, muna so wannan abu ya ƙare daga yanzu, a dakatar da shi, ka a ci gaba da cutar da mutane, ba masu magani kawai ba. Mun yi wannan abin don mutanen Najeriya, domin koke-koke irin wannan wanda yake iya fitowa ne kawai kuka, amma illa ma sha Allahu ana yi ma mutane kama karya, a yi masu duk abin da aka ga dama a rayuwar su ta yau. To saboda haka lalle wannan al'amari, wa'annan mutane, wani sunansu ya?
SSDS, eh? STS. Wa'annan mutane suka kama wannan bawan Allah namu STS ne. STS wanda suke aiki daga Abuja, suke bin jihohi, su ne suka kama shi. Kuma ya kamata ko da wani hali aka kama ka, ina ce ana faɗa aiko to, amma mu ba a gaya mana dalili ba. Mun nemi dalili, babu. Mun yi magana a waya, ba a ba mu dalili ba, eh? To saboda haka wannan abu mun yi magana, duniya ta ji, duniya ta sani. Masu maganin gargajiya mutane ne masu biyayya, mutane ne masu mutunci, mutane ne wanda ake umfana su tun daga gwamnatin kankanan hukuma har zuwa gwamnatin jihohi har zuwa ƙasa gaba ɗaya. Muna dai ba da magunguna ana warkewa, babban taimako ne. Muna kuma da rabanu wanda muke ba gwamnatoci na Najeriya zuwa na jihohi. Yanzu ma a kai muke, to amma ana nema a daƙile mu. To saboda haka wannan al'amari ba mu yadda ba, kuma ba za mu ɗauka ba. Mutanen Najeriya kuma ba za su yadda da wannan kama karya ba. Mutane ana cutar da su haka ba zai yi ba. Muna so duk wanda abin ya shafa a hukumance, mun kai kukanmu ga Allah Subhanahu Ta'ala, mun kai kukanmu ga duk wanda yake Najeriya ya san dan adam yana da mutunci, dan adam mai daraja ne, ya ji kokenmu mutanen Najeriya. Wannan abubuwa da ake yi ma mutane, ana nan ana taima mutane abubuwa mara adadi, wanda bai iyawa ya shiga duk bala'in da zai shiga. To mu mun fito mun yi magana, wanda duk suke da hannu, wanda suke kai da iko, suke iya magana a ji wannan abun, to wannan abun a taka mai birki. Wa'annan mutane aikin da suke yi, ban ce a hana su aiki ba ko a kore su, a'a, ya zama da suna aiki kan ka'ida, su bi kan doka, a tsara masu aiki. Wannan aiki ba aiki bane wanda suke kuma talaka Najeriya muna kuka, muna kai kokenmu ga duk inda ya dace. Ina kowa fatan alheri. Assalamu alaikum.
To, ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Dan Sulaiman Stajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga shugaban wannan ƙungiya na ƙasa baki ɗaya ya zuwa ofishinku da koke akan cewa ga halin da jami'an tsaron Najeriya, wato 'yan sanda, sun kai ma jagoransu a jihar Zamfara. A matsayin ku da ƙungiyar da ke fafutuka ganin cewa an kare haƙƙin ɗan adam, dukkanin haƙƙin da aka ɗan adam an bashi, ya kun ga al'amarin, kuma ya za ku shigo domin ganin cewa an yi abin da ya cancanta?
Insha Allah, duba da kokensu gwargwado za mu duba, kuma za mu shiga ciki ga an yi abin da ya kamata wanda ya daidai da tsarin dokoki na ƙasa, saboda matsalolin da ake samu kusan kulɓa kaɓanna a ce jaɓace. So duka abubuwan mahiyawancinsu ba a son gaskiya. Ban ce duka ba. Idan ana son gaskiya da an zauna lahiya. Rashin son gaskiya ka sa babu zaman lahiya. Duk inda an ka ce ƙungiya ta NGOs, ƙungiya mai zaman kanta, musamman an ka ce human right, an san duk wanda a cikinta dan kundun bala ne, wanda ya hito ne a mutu ko a rai, wanda ya sadaukar da kai ne da rayuwa ta yabba iyalin shi baya, duniya ita kanta ya bata baya. Wanda yake dukkan wanda mun ka ɗauka aiki muna faɗa mai, idan kana tsoron ka ta gidan yari, ka shigo aikin. In kana tsoron a halbe ka shigo aikin. In kana tsoron ba ji ba dalili kawai a kashe ka shigo aikin, saboda wanda duk ya shigo ya risk ɗin rayuwa ta ne, saboda komai na iya faruwa. Za mu fuskanci barazana ko wace iri, amma ta gaskiya. Abinda muke so, harka ta gaskiya a ita. To dokokin gaba ɗaya na ƙasa an sake su. Abinda ake buƙata, idan mutum ya yi laifi an ka ce hukuma ta tsare shi, abinda an ka ce awa 24. Kuma idan ana so a ci gaba da tsawaita bincike, akwai ƙa'idodin da an ka ce a bi a dawo a ci gaba da bincike, amma sai ga an sake su. Sakin suna sa rashin zama lahiya na ƙara ƙaruwa cikin ƙasa. So muna kira ga duk wanda an ka ce jami'in tsaro ne kowane iri, don Allah mu dawo mu bi doka da oda. Doka ga kowa ya santa, kowa san abin da aka ce mai ita. Duk wanda an ka ɗauka aiki ɗan sanda da ake magana, ba 'yan sanda a sunansu ba, jami'an tsaro a sunansu, kuma 'yan doka a sunansu. Ya kamata mu bi dokan nan da oda. Don mutumin da an ka ce an kama ana tuhumawa ta da laihi, no need a ce an hana lauya ne ya gan shi ko an hana wani mutum ya gan shi, ba daidai ba ne. Ko kuma ce an hana a kai mai abinci, ba daidai ba ne. Ai kai mai abinci da an ka taya ba ƙwace ne za a yi da ƙarfi ba, ganin da za a yi mai ai gaban su za a gani ne.
Babu wanda za a kai cell, yana cell a kai da shi a bari wani ya gane shi kadai, tare da wasu za a ganai. So wannan gaskiya ba daidai ba ne. Muna kira ga jami'an tsaro na Najeriya ga baki ɗaya, ban ce na jihar Zamfara ba, a wa girman Allah a dawo mu haɗa kai da su mu yi aiki, don abokan aiki muke, ba abokan fada ba ne ko na tashin hankali ko na jayayya. Mu dan adam muka magana, a yi mashi adalci, a yi mashi shari'a daidai da abin da ya yi, a bincike shi daidai da laihin da ya yi. Babu bugu, ba zagi. Bugu barazana ce, tashin hankali ne, yana tsoratar da mutum ya faɗi abin da bai yi ba. A tsare shi, a bincike shi, abin da ya yi faɗi a tattara bayanai a kai shi kotu. So bisa ga haka, insha Allahu muna nan muna sabbin tunani kala-kala wanda za mu ƙara haɗa ƙarfi da ƙarfe da lauyoyinmu da mu kanmu da duk inda mutanenmu suke, mu zauna a saita abu, a yi mai tsari don a zauna lahiya, kada faɗa ya shigo tsakaninmu da kowane ɓangare. Bisa ga haka, dukkan masu neman mu suna neman mu ta namba 08132494755 ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza a gefen Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwa da mutanen duniya kala-kala da na ƙasashe daban-daban suke ba wannan ofis. Assalamu alaikum.
Yauwa.